Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hukumomi leƙen asiri na Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta bayyana cewa lallai Isra'ila za ta ci gaba da amfani da wasu wato tutoci marasa amfani wanda za su riƙa yin, ma'ana tutoci na basaja na wasu ƙasashe, wanda za su riƙa kai mugayen hare-hare zuwa guraren ibada na ko'ina a duniya, a masallatai, a cocina, musamman Musulunci. Manyan masallatanmu suna cikin damuwa. Yanzu nan wani guri ne da ake kira wani wurin sayar da shawarma ne wanda yake kusa da haramin Makka, kuma a cikin garin Saudi Arabia aka tashi bom a wurin. Saboda haka irin waɗannan wurare a yanzu haka, wuraren bauta na addinin Musulunci, ba wani guri da yake da nutsuwa, saboda Isra'ila ta riga ta karɓe komai, ta riga ta shiga jikinsu yadda ya kamata, kuma tana da tasarrufin komai a hannunsu. Wannan tsohon shugaban hukumomin leƙen asiri ne na ƙasar Saudi Arabia, Prince Turki Alfaisal, yake cewa wato haɗari wane ne tsakanin Isra'ila da kuma Iran, wane ne barazana ga wannan yanki? Amma dai zuwa yanzu ke cewa the real danger now is currently Israel. Haƙiƙanin haɗarin ƙasa mai haɗari a cikin waɗannan ƙasashen a yanzu dai, kamar yadda yake faɗa, ya ce Isra'ila ce. Isra'ila ce ƙasar da tafi kowace ƙasa haɗari a Gabas ta Tsakiya. Ya ce it was reached a surplus power of power and has begun to threaten the entire region. Ta yi karɓo, wato ta samu ko kuma ta yi gaining wata iriyar irin ƙarfi da wata iriyar power wacce a yanzu haka take zama barazana ga wannan yanki na Gabas ta Tsakiya. Inda ya ce Israel is a one steering problem of the most of the resistance. Ya ce restraint, inda yake cewa wato Isra'ila ce ke wato gaba ɗaya abin da ya shafi wato sitiyarin ko tasarifin juya matsalolin yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya na hannun Isra'ila. Wannan wa ya faɗi wannan? Turki Almaliki, tsohon shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar Saudi Arabia, shi ne ke yin wannan ba da bayanin. Saboda haka gaskiyar jama'a da gaskiya al'amura sun fara caɓewa, kuma a yanzu a Isra'ila tsawon shekarun da suka ɗauka suna naɗar bayanai da kuma rungumar musulmi da su ma suka rungume su suka saba wa Allah, to yau lokacin ya zo da za a wato a baki lokacin da ya zo, lokacin wato tona uwar ɗaki ta yi. To yanzu lokacin ɓoye, a lokacin bayyana amfanin asiri ko bayyana bayanan asirin da suka yi yayi. Duk wani bayanai da suka tara naka da wanda suke mai haɗari tare da shi, to lokaci ya da amfani da shi. Nan ma wani labari ne ake ta yaɗawa inda ake cewa wai Iran ta kai hari wasu manya-manyan matatu ko kuma ce manyan kamfaninnika na mai da kuma jirage na mai na ƙasar India. To shi ma wannan labari ba gaskiya ba ne. Saboda haka a kula, a kula sosai da wannan jaridar da take yaɗawa, wato Iran Press, inda aka ga bayani daga hannunta to sai a kula da shi. Suna daga cikin jaridu da suke yaɗa abubuwa marasa inganci. To lokaci dai yana zuwa, lokaci yana zuwa, ɓoye-ɓoye ya kusa ƙarewa, uwar ta kusa fitowa jama'a, uwar tana shirin fitowa. Yanzu gashi ta fara fito da wasu jirage na yaƙi wanda ko Amerika ba a san su ba. Gashi nan ta fito da B1 B launcher da kuma wato B 50, 52 guda biyar, guda shida, dukkanin sun yi landing a wato Royal Air Force wacce take ta UK. An fara landing, za su fara operation, kuma dukkanin su tahowa za su yi Gabas ta Tsakiya. Akwai 8 strategic bombers waɗanda su ma duk bambobi ne guda takwas, su ma yanzu haka suna nan suna ƙoƙarin tunkaro Iran da kuma fuskantar wato wannan yaƙi. Jama'a, yanzu uwar za ta fito, yanzu uwar za ta fito, yanzu uwar za ta fito. A rahotannin da suke fitowa tun daga ranar wato Juma'a da ta gabata, a Yawmul Qudus kenan da aka yi ta duniya, ranar wato nuna sadaukarwa ga mutanen Hamas, wacce Ruhullah Ayatollah Khomeini ya ƙaddamar wa duniya, har zuwa yau wannan Juma'a ta ƙarshen watan Ramadanu. Dama duk duniya ita ce wacce ake yi, ake rayawa, ake sadaukarwa domin waɗannan bayin Allah, wanda a yanzu haka ta zama rana wata muhimmiya ta musulmai. To a yanzu haka mutanen Sudan an samu wata ƙungiya cikin wato ƙungiyoyin nasu, a wasu a cikin ƙungiyoyin nasu dai na wato wanda suke yaƙe-yaƙen, an samu wata ƙungiya sun ware kansu, Sun kuma fito da nuna cewa za su yi aiki domin, wato za su yi aiki tare da Hamas, kuma za su goyi bayan Hamas. A gefe ɗaya kuma za su wato tunkari Isra'ila da kuma wato manadanta. Suna cewa "We will now unite and completely crush Israel", cewa yanzu mun haɗa kanmu guri guda kuma za mu tunkari wato rusa Isra'ila. Wannan rundunoni da suke tahowa ta kowane ɓangare, wani babban al'amari ne da yake nuna tashin hankalin duniya ita ce Isra'ila. Kuma a yanzu Isra'ila tana a wani mataki da an riga an gane sharrinta, to yanzu kuma ɓoye-ɓoyenta ya ƙare, ita ma kuma za ta fito da sharrinta na fili. Duk abin da Isra'ila take yi da ita da magoya bayanta, to ba wani abu take yi ba, yanzu ne za ta yi sharrin, domin ta nemi ko ta tanadi baƙar laya domin maganin baƙar rana. Saboda haka yanzu sharrinta zai motsa. Yanzu za a gane kenan ceton al'umma irin take a Isra'ila. Yanzu za a gane tun daga Ayatullahi Ruhullah Khomeini zuwa Khamenei zuwa Al-Mujtaba suna ƙarar da rayuwarsu ne domin al'ummar manzo sallam su rayu cikin aminci, domin su ne suka riƙe garwashin masifar da bala'in da ake domin rushe mana wannan addini. Yau dai kowa ya fito, su kansu wayanda suka riƙe su a matsayin 'ya'ya, suka riƙe su a matsayin iyaye, suka riƙe su a matsayin alloli din, sun fito suna nuna cewa lallai matsalar gaba ɗaya Isra'ila ce. China, duk ɓangaren duniya, duka duniya sun san cewa matsalar duniya duka Isra'ila ce, Amurka ce. Amma ku sani, duka Amurka da Isra'ila bututu ne su. Kusan bututu amsa kowa ne, amma asalin injin da inda ake surutun iya nan fitowa zai fito. In an fito, in ya fito wannan kuma sai ku da sunan Amerika ya ƙasa, sunan Isra'ila ya ƙasa, sai kuma sunansa asalinsu ya fito. Suna nan su dai lamiri ne kawai, suna ne kawai, kuma amsa zai kira. Shine tsarin al'amarin. Allah ka ba mu cewa lafiya.
To, mutanen ƙasar Turkiyya dai suna nan suna murna a jirgin su ya wuce ta Strait of Hormuz. Iran ta bar jirgin su ya wuce na mai. Dama ɗazu an ba da sanarwa sun bar jirgin su na magani ya wuce, to yanzu ko gashi sun ce jirgin mai ne. Kuma dai menene dai, Iran ta musu rahama, ta kalli rahama a matsayin ta na makociya, ta musu alfarma. Wannan kuma alfarma ce da Iran ta musu. Wannan koya suka motsa suka bari aka kai musu hari ta Turkiya, to fa sakamakon ba kuma irin wannan ba ne. Wannan kara ce ta musulunci da kuma makotaka. Duk da su munafukai ne dama, kuma annabi ma yana ba munafukai rabon su. To su ma an musu ne irin abin da annabi irin yadda annabi ke ba munafukai rabon munafukai ne sa Iran ta bar su suka wuce. Ta san munafukai ne, amma saboda munafukai ne ta ba su rabon munafukai su kuma. Sai mu ce Allah ya taimaki jamhuriyar musulunci, ya taimaki musulmi da musulunci.
Wuri sojojin Iran sun tabbatar da cewa sun kai hare-hare wurare 10 mawaƙi'u li'iqamati qadatu Isra'iliyin. Wurare 10 da ake zargin jagororin Isra'ila suna zama a wannan wuri ko kuma suna sauka a wannan wuri cikin hare-hare da suke kaiwa. Wa salasa amakinu litajammu'il amurkiyina bil mantiqa, da kuma wasu wurare uku da su ma sojojin Amurka wurare da suke tattaruwa, inda suke tarurrukansu, shi ma sojojin Iran sun tabbatar da cewa sun kai wannan hari, yadda dai wannan jarida ta Alƙahiratul Ikbariya ta wallafa.